بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون، تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك، ومن الأحزاب من ينكر بعضه. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Iyayenmu masu albarka da ‘yan uwanmu mata masu albarka, bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna ma junanmu fatan alkhairi. Allah ta'ala ya sa muna daga cikin bayansa waɗanda zai karɓi ayyukansu a wannan wata mai albarka. Ya tausaya mana, ya yafe mana, ya amshi addu'o'in, ya biya mana bukatunmu. Muna karatu a littafin Allah Alƙur'ani mai girma, a inda tafsiri ke gudana a wannan masallaci na Masjid Anas bin Malik, a wannan rukunin anguwa ta Makera a garin Rigasa a jihar Kaduna a ƙasar mu ta Najeriya. Allah ta'ala ya zauna da mu lafiya. A jiya aran Malam Aminu Abubakar ya tike aya ta 13 suratul Ahzab, da sannu zai tashi insha Allah a aya ta 14. Allah ta'ala ya sanya albarka ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
A jiya ‘yan uwa masu albarka, muna magana akan wasu sifofi na munafikai wanda Allah ta'ala ya bayyana mana su a wannan sura, suratul Ahzab, domin sun bayyana ɗabi'unsu, sun bayyana yanayinsu wajen rashin taimakon addini da rashin son addini ya ci gaba, da kuma yin magana mara ladabi zuwa ga Allah, yin magana mara ladabi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jiya mun karanta sun danganta ma Allah karya alƙawari, sun danganta ma manzon Allah karya alƙawari, sun tuhumi Allah da manzon Allah da cewa Sun musu shigo shigo ba zurfi, a inda suka ce ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Allah ya sauwaƙe. Ubangiji ta'ala ya ce walau dukhilat alaihim, munafiqan nan da a ce wa'annan kafiran na Bani Nadir, Bani Quraiza, Ghatfan, da za su faɗo musu ay almadina, su faɗo musu garin Madina, su shigo alaihim, su afko kansu, min aqtariha, daga dukkanin sasanninta guda huɗu, ay nawahiha, nahiyatul mashriq, nahiyatul maghrib, nahiyatul janub, nahiyatul shamal, ɓangaren gabas da yamma da kudu da me arewa. Da za a faɗo ma Madina, kafiran su faɗo, thumma su'ilul fitna, sai su haɗu da munafiqan nan, sai su ce musu, to ga dai mu mun shigo, idan kuna so ku tsira kar mu haɗa da ku mu kashe. Sai su jefa musu wata wato zaɓi, su neme su, ai sa'alahumud dakhilun, su kafiran da suka shigo sai su nemi wa'annan munafiqan alfitna, ce in ba ku so mu kashe ku, ku yi ridda. Alfitna nan ana nufin mene? Ar-ridda. Allah ya sa ana jina. Ce ba ku so mu kashe ku, to ku yi ridda, ku rabu da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai ar-ridda, ku yi ridda, wa muqatalatal muslimin, ku yadda mu haɗu da ku mu yaƙi wa musulmai. Inda munafiqan nan za su ga an shigo musu da wannan yanayin, a nemi haka a wurinsu, Allah ya ce la'atauha, wallahi tuni za su miƙa wuya su goyi bayan riddan fiye da su ci gaba da zama a cikin mai musulunci. Wani ya nuna maka munafiki wani mutum ne wanda abu mai sauƙi zai iya sa shi ya rabu da addinin mai musulunci. Zai iya rabuwa da addinin musulunci cikin sauƙi yanzu nan shi munafiki. Shine Allah ya ce mutanen nan da kake gani ba mutanen kirki ba ne. Inda za su ga kafiran sun shigo, su nemi su rabu da musulunci, su haɗu da su a yaƙiwa manzon Allah. Allah ya ce la'atauha, da sun yadda sun karɓi tayin. Bil qasri, ana karantawa da gajartawa la'atauha, wa quri'a bil maddi, ana karanta la'atauha. Akwai kira'an la'atauha, akwai kira'an me la'atauha. Ai a'tauha wa fa'aluha, wallahi za su karɓi tayin kuma za su aikata abin da aka nema. Me aka nema su yi? Ridda. Su yadda a goyi, su goyi baya a yaƙiwa manzon Allah. To da kafirai za su same su ce ku bar musuluncin nan, ku haɗu da mu, mu kashe manzon Allah nan da mabiyansa. Allah ya ce da munafikai sun goya mu kafirai me baya. Wannan nuna muka munafiki ba abin dogaro ba ne. Kana ganin shi tare da kai ba abin da zaka dogara da shi ba ne, ka ɗauka abokin tafiya ne. Dan ƙaramin yanayin in ya samu kanshi zai me zai canza. Shi yasa Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billah fa idza udhiya fillahi ja'ala me fitnatan nasi ka azabillah. Wani wuri ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, akwai wanda yake bautan Allah akan gaba, bai shiga ciki duka ba, akan gaba. An gane magana akan gaba shine bai yadda duka kababuwan shi mai na ciki ba. A'a, idan alkhairi ya zo suka ga ci gaba da ganima sai su ce yawa mu dama da mu ake yi, ai muna ciki. Amma wa in asabathu fitnatun, idan suka ga jarrabawa ta faru da su, in qalaba alame waje, sai su juyo su ce dama kafa ta ɗaya ciki ne, dama ba duka na shiga ba. Wato munafiki wani mutum ne mai yin addinin musulunci rabi da rabi. Yana yin addinin musulunci a harshe amma banda me, banda zuciya. Wani mutum ne wanda idan ya ga wahala a wurin makiyan addini yana iya komawa wurinsu. Kenan shi abin da ke kallo kullum munafiki, in ya ga ƙarfi a wajen musulmai to yana wurin musulman, in kuma ya ga ƙarfi a wurin wa kafirai to yana wurin kafirai. Allah wadaran naka me kaga ya zama bakin ganga kenan. Fa huwa taratan ma'a haula wa taratan ma'a haula. Wani lokaci yana tare da wayannan, wani lokaci kuma yana tare da wayancan. Ko a cikin zamantakewan mutane ne ana da munafukai a zamantakewa. Ka saki jiki da shi, ka ɗauke shi amintacce, kana ba shi sirrinka, kana komai. Sirri fa, abin da ake ce ma sirri shine abin da ake buƙatar a yi mai a ɓoye shi. Sai ya kwasa, sai ya kai ma wayanci. Sai ga kullun tsirara ake ganin ka. Ana da munafukai a cikin matan aure, ana da munafukai a cikin mazan aure.
Wace ce munafuka a cikin matan aure? Ita ce wadda duk abin da ya gudana tsakaninta da mijinta gobe yana tsakar gida. Annabi sai da ya magana a kansu, ya ce inna min sharrin nasi manzilatan yawmal qiyamati inda Allah, daga cikin mutumin da ya fi mummunan masauki a kiyama, gobe kiyama, a lahira, a wuta, shine rajulun yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilaihi thumma yanshuru sirraha. Shine mutumin da zai keɓanta da matarsa ko ita ta keɓanta da wa mijinta, ai abubuwa na rayuwa na natsuwa, na kwanciyar mai hankali. Allah ya taimake suna da ɗaki, ɗakin nan na da ƙofa, ɗakin nan na da window, akwai labule, hankalinsu mai kwance, sun yi abinsu ba wanda ya sani in banda mahalicinsu. Cinnakan da ke ɗakin bai san abin da aka aikata ba, kyankyasan da ke rayuwa a ɗakin akwai shi bai san abin da aka aikata ba, in akwai wani ɓera a ɗakin bai san me yake yi ba, to abin da ke ɗakin bai sani ba. Kai in suna da wani yaro ƙarami bacci yake, bai san me ke faruwa ba. Amma gari na wayewa tana zaune a tsakar gida za ce ai jiya mun yi kaza, ai jiya mun yi kaza. Ko an kawarta ta zo ce ai wance, ai wane bai da dama, ai kaza kaza kaza, kai wane sai a hankali. Shi ma ya je kasuwa ya ce kai wance mata da dama, ai kaza ai kaza. Wannan ma munafuka ce, munafuka ce. Idan mijinta ya wuce fa kallon shi ake tsirara, domin abin da ta ba da labari da shi ake mai kallon shi. To irin abin da ta ce an yi, misali ya yi mata kaza, an yi kaza, har ma ya ce ai mai kaza, har aka yi kaza, duk wannan abubuwan ta karanta, da zai zo wucewa wannan abin da ta faɗa da shi ake mai kallon shi, da shi ake kallon shi. Akwai wani mutum da ya saki wata mata, girkin shi take, ta gama kwanakinta biyu cif, da safe ya ɗauko takardar saki ya bata. Sai ce wani mai na yi? Ya ce ba komai. Jama'a aka zo aka same shi aka ce wani irin saki ne mara dalili? Ya ce haka Allah ya so, zaman da ya kare. Ina tabbatar muku jama'a, an fi ƙarfin wata 6 bai faɗa ma jama'a me yasa ya sake ta ba. Ranar nan da aka matsa, za ka yi mamaki, ina daga cikin wannan na matsa. Na ce wani duniya tana ta zagin ka, ana ta da mutuncinka da komai, ka saki mace babu sababi, ba wani basi, gwanda ka ce ga laifinta don a san ga abin da ya sa kai me ka sake ta. Sai ce za ku yi min alkawari idan na faɗa muku zan kuɓuta a wurinku, amma kuka ga ma sauran jama'an gari. Na ce to alkawari ka ce mana, sai mu bari hakan nan. Ya ce to wannan matan abin da ke gudana tsakanin shi da ita take faɗi. Na ce ya aka yi ka sani? Na nemi in kai ƙololuwar da sai an nemo waɗanda suka ce ta ce, domin mu magance kashe auren, kada ya zama kawai an haɗa ta ne da shi aurenta ya me. Abin da ya yi wanda ba yadda za a yi da ni da waɗanda muke wurin mu iya kuɓutar da ita, sai ya ɗauko mana waya. Wayarta. Ashe wayarta tun lokacin da yake ƙaiƙayi da ita, sai ya sa mai wayan, ya yi programming wayan akan recording. Sai zama duk maganar da ake waya tana mai ɗaukewa. Ranar ikon Allah kawai suna ɗaki, ta ɗan fita ta cikin gida ce wani aiki, ya ɗauko wayan ya danna recording, ya dinga jin hiranta da ita da mutane. Sai ya zo wannan magana. Wata ƙawarta wadda ya sani, ƙawar tana daga cikin wanda tafi kowa zuwa gidan, ta ci abinci ta wuni, ya kawo kuɗin mota ya bata, yana wance na gode, domin tana daga cikin da tamkar ta haɗa auren. Amma tsirara take kallon sa, hankalin sai ya mugun tashi, wanda ya sa ya ɗauki takarda ya bata ba tare da ya faɗi laifin ba. Sai na ce mishi to hakika ka ma jure, ka yi haƙuri, mu kuma yanzu ba za mu matsa maka mu ce ka maida ta ba, ta je ta juyo halinta ne ta ci gaba da yi a wani wuri, Allah ya sauwaƙe. Jama'a haka aka yi. Ina tabbatar muku ta rabu da shi, ta je ta auri wani, aure ko shekara ɗaya bai ba ta ƙara rabuwa. Yanzu maganar da ake tana cikin zawarci na tausayi. Tausayi, domin ka ɗauki lokal ɗaya na shinkafa ka bata, za ta yi maka godiya fiye da yadda kake mamaki. So da yanzu ba ma mai ɗaukar nauyin rayuwarta. Ɗabi'arta na munafunci ya me ya ja mata matsala a rayuwa. Yaushe aure zai zama haka? Jama'a barin ga muku, duk duniya babu abin da ya fi zama sirri irin aure, saboda shi ne ake yin rayuwa irin wanda babu irinta. Yanzu misali ni da Malaminu muna iya haɗa kuɗi muna kasuwanci, ba wanda ya sani daga ni sai wa sai shi. Wani al'amari ne wannan wanda bai da wani sirri a ciki, kawai kila mun ɓoye ne don kada mugaye su san muna da kuɗi, a biyo Malaminu a kama a ce in tattaro kuɗin in tura, ko ni ka a kama ni a ce shi ya tattaro ya tura, sai mu shiru mu yi mai mu ɓoye.
Dan kar a sani, tunda duniya ta zama abin da ta zama. Kun fahimci magana na ai? Amma batun rayuwa na aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam me yake ce wa sahabinsa? Yace: "Ihfaz auratak", ka tsara al'aurarka, ba a san ka saki jikinka ana kallo. Sai ce: "Illa min zawjatik", sai dai matarka ya halatta ta ganka. Sai ce: "Wa ma malakat yaminu", da kuyanga idan ka mallake ta a lokacin da ake mallaka kuyanga. To yanzu matarka ne aka yadda duk irin kayan da ke jikinka kana iya cirewa ta ganka, tana iya cire nata ka ganta. Yau kuma wannan matan da kake zaune tana ganin ka a haka, ta kwashi bayananka ta shiga gari. Wance kin ga yadda yake, kin ga ma yadda yake, ai ma kaza, ai ma kaza, ai ma kaza. Akwai bala'i ko babu? Ko kuma shi ya zauna ya ce, ai kaga yadda take, ai ma kaga yadda take, ai ma kaga yadda take. Shikenan ta wuce ana kallanta da wannan kamannin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadithi ingantacce cikin Bukhari da Muslim, yake cewa kuskure ne mata su dinga siffanta ma mazan su wata mata, ko da ko kawaki ne. Misali wata kawaki kila ko mijinta ya rasu ko budurwa ce, sai irin kina ce mijinki, wallahi wani wanci tana da kirki, tana da hali, ga sifa, ga halitta, ni kaina ta fi ni kyau, gashi tana zaune ba ta da miji, dan Allah ka nemo mata miji. Annabi ya ce ku daina yin haka. Me yasa ba a so? Kin ce tana da sifa, eh? Tana da kyau, tana da kamanni. To shi wa ke gaya mawa? Mai gidanki. To in ya zagaya ba, ya ce to kai ki damu, na san dai damuwan shine zama gida ɗaya, zan kai ta mahuta, can za mu dinga huta, ke kuma zauna a nan a rigasa. Yanzu amana na za ki ci, to me amana a ciki? Kowa dama yana son mai kyau, kuma kin ce mai kyau ce, kuma ku mata kun fi sanin yan uwanku, ba haka ba ne? Za ki je gidanta, in ga ki da hijabi, ba hijabi a jikinki, kila ma zani ne a kirjinki, kin fito daga wanka kina zaune kuna hira, kanki a buɗe, ƙababuwanki a buɗe, hannayenki a buɗe, ta ga hannayen, ta ga ƙababuwan, ta ga kan, ta ga gashin, ta ga yadda jikinki yake, masha Allah. Ta zo tana faɗi, shi kuma ya ji an faɗa mai abin da me yake so. Akwai matsala ko babu? Ba yi, shiru ake yi kawai, ya tana da kirki, shikenan. In ya ce yaya kika ga yanayin jikinta, ce a ban sani ba. Eh, kai ka je ka leko ka gani, ni ban san komai ba. Allah baki hankali ba, wallahi yau za ki faɗi, jibi ki ji an ce magana ta yi ƙarfi. Allah ce juma'a mai zuwa za a ɗaura aure. Za ki haɗi zuciya ki mutu, ki haɗi zuciya ki mutu. Na ta jawa kanta aiki. ‘Yan uwa masu albarka, abin da nake nuna mana shine wannan kuskure ne babba da mata suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa misalin mijin da ya fito ko macen da ta fito tana faɗin abin da ke gudana tsakaninta da wa mijinta, ko yana faɗin abin da ke gudana tsakanin shi da matarsa. Annabi ya ce kamar misalin jaki ne da jaka a titin Allah ta'ala suka yi abin da suka yi. Kaga dama su a fili ne ma ba su ɓoye ba, to su sun ɓoye amma sun fito. Kaga ba su da bambanci da wanda ya yi a titi. Jama'a, babu wata rayuwa ta sirri ta rufin asiri kamar rayuwar ma'aurata. Allah da ya haɗa miji da mata ya ce su zauna tare, ya haɗa wannan haɗin ne domin ya san kowanne yana da wata buƙata a wurin ɗayan. Kuma duk duniya an gano mace ba ta iya samun kwanciyar hankali sai da rayuwar ɗa namiji, shi ma rayuwar shi ba ta samun natsuwa sai da rayuwar wa ya mace. Ya haɗu da danginsa gaba ɗaya bai da kowa, yayyan shi mata da ƙannansa su zauna kullum suna ɗebe mai kewa na hira, sai an samu akwai abin da rayuwarsa ke nema wanda ba za su iya ba. Ita ma haka, miji komi talaucinsa, inda sunan shi wa miji, to zai ɗauke miki kashi 70 na abin da rayuwarki mai ke buƙata. 70 na abin da rayuwarki ke buƙata. Ɗan uwa masu albarka, lalle yana daga cikin munafikai matan da ke ɗaukar labaran wane mazajensu suna fitowa da shi waje. Kaga tana yin bayanin ai suna yin kaza, sun yi wanka tare, ai ma jiya ya ce in shafa mai mai, ai ma jiya akai kaza, akai kaza. Wannan ba musulunci ba ne. Rayuwa ce ta arna, rayuwa ce ta maguzawa, rayuwa ce ta dabbobi, rayuwa ce ta marasa addini. Marasa addini, masu addini ba san su da wannan ba. Saboda munafinci ne ɗaukan sirri ana mene fitar da shi. Ubangiji ta'ala yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, munafikan nan kai hattara da su. Inda za a shigo Madina, kafirai su faɗo musu su ce to in ba ku so mu kashe ku, ku yi ridda mu yaƙi annabi tare da ku, tuni za su karɓi tayin kuma su aikata abin da aka nema. Wa ma talabbathu biha Ubangiji ta'ala yake cewa ba za su wani daɗe ba da abin da aka nema, ai bijtina biha, nisantan abin, ai abin nufi la asra'ul ijaba, da sun yi gaggawan karbawa, ila shirki, zuwa ga wannan shirka, wato ridda, tayyibatan bihi nufusuhum, za su karɓa su riddan, ran suna musu daɗi da yin riddan, saboda dama ba ƙaunarka suke ba. Su gani suke tun da ka zo ka hana musu rawan gaban mai hantsi, ka hana musu kwanciyar mai hankali, ka hana al'amuransu su yi gaba, ka zo ka takura su, ka zama musu wani ƙadangaren bakin mai tulu. Haka suke kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce illa yasiran, in ko kaga sun yi jinkiri ba su karɓi wannan tayin ba, to za su yi jinkiri ne na lokaci kaɗan, ai zamanan qalilan. Thumma inna man atal fitna, sannan duk wanda ya karɓi tayin wannan riddan, wa adkhala nafsahu fiha, kuma ya shigar da kansa cikin riddan, tuhlikuhu, riddan za ta mene? Halakar da shi. Wala yantaziruna illa qalila, ba za su jira ba face ɗan kaɗan. Ma'ana ana musu tayin kafirci za su me? Za su amsa. Kenan munafiki yana kusa da ya zama mai kafiri. Kusancin shi da kafirci ya fi sama da kusancin shi da wa? Musulunci. Me yasa? Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, da me? Da baki. Amma wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum, muna tare da ku, ku kafirai, ba ma tare da Muhammadun nan, mu mun karɓa masa ne tsoron ranmu, tsoron dukiyar mu, saboda idan ya kashe mu shikenan, in kuma ya ƙwace dukiyar mu mun talauce, ya samu ganima, shi yasa muke yadda da shi, ba dan mun amince masa a zuci ba. Kun ji yadda munafiki yake. Kuma kullum a musulunci ana samun wayannan munafikan. Zamanin Malam Abubakar Mahmud Gumi na da rai, Allah ya masa rahma, an ce akwai wani mutum wanda ya zo ya musulunta, ana yin abubuwan addini da shi. Wata rana sai wani zai ce ma malam, "Malam, wani ba musulmi ba ne." Malam ya ce, "Ka daina gaya mun gulma, ni ba na karɓan ƙananan maganganu. Ya za ka ce ba musulmi ba ne?" Ya ce ba musulmi ba ne. "To me yasa ka ce haka?" Ya ce, "Malam, duk sati 2 Lahadi za ka ji, Asabar za ka ji ya ce maka zai je Jos. Taro suke a babban cocin na Anglican da ke ina? Jos. Suraka arni ne." Malam ya ce, "To ban gamsu da kai ba sai na gani da idona." Malam ya ɗauki tsohuwar Fijo ta da, tsohuwar Fijo 404 ake ce mata, tsohuwa irin wanda ita ce motocin gwamnati a da, motocin gwamnoni, motocin ministoci. Malam ya ɗauka aka tuka shi tun daga Kaduna har Jos. Malam aka ce yana zuwa ya fada cikin gate ɗin cocin kai tsaye ranar da ake taron, ya shiga, kwatsam sai ya gan shi a zaune. Sai da ya haɗa ido da shi, sai malam ya fito ya dawo. Tun daga ranar mutumin nan bai ƙara dawowa Kaduna ba, aka neme shi mai aka rasa. Malam ya ce, "To yanzu na gamsu, na yarda tabbas musulunci ba zai rabu da munafukai ba." Kenan wannan mutumin yana cikin musulmi kullum, amma kullum abin da ake shiryawa, kuna gane magana? Zai kwasa ya kai mawa, ya kai mawa, ya kai ma kafirai. Yanzu misali, in akwai munafukai wanda suke tare da kafirai, sai su zo wannan zaman namu, to duk abin da za mu faɗa sun kwashi. Azai su ce ai ma an shirya kaza, ai ma an yi kaza, ai ma an shirya kaza, amma an yi kaza, amma ce za a yi kaza. Haka suke yi. Shi yasa zaga al'amuran musulmi kullum babu sirri, amma arna sai su daɗe suna shiri ba a san abin da. Bari ba mu misali, rikicin da aka yi ta yi shekaru a baya tsakanin kudancin Kaduna da arewaci, ba ma'ana musulmi da arna, sai su kwana 30 suna shirya yaƙin. Su kwana 30 suna shirya yaƙin. A kwana 30 yaro daga cikinsu ba zai faɗa ba, mace ba za ta faɗi ba, namiji ba zai faɗi ba. Sai mutanenmu sun bar nan sun tafi irin su Marabar Rido da wajen NNPC, an fara kashe ɗaya, biyu, uku, sannan labari ya me ya shigo ya botsu, sannan a ce maza maza a taka birki. Abin zai ɗaure maka kai. Na'am.
Na zangon Kataf da aka fara
Eh.
Akwai a nan Askulaye. Akwai yayana yana shagon provision.
Eh.
Na gaya maka akwai inyamuri, shi kuma kemis ne kusa da shi.
Inyamuri na kusa da shi mai kemis.
Duk ana shirya wannan abu, amma dai abin ya faru. Amma sati Lahadi muna tare.
Eh.
Su gaya mana kuma ba.
La hawla.
Lahadin gobe za su yi ba.
Gaba ɗaya abin ya fara.
Har sun daina ba shago, amma sun
Bai faɗi ba. Me ke nuna maka mutane ne masu sirri? Kun gane karatun kuwa? Yaushe arne zai fi ka iya riƙe mai sirri? Su shirya kashe ka kuma su rufe labarinsu. Mu ko yau za a fara shirin, kafin an jima da yamma Cikin mu wani zai je faɗa. Na? To bari ga muku wani abu da ya faru, abin da zai baka mamaki. Taro aka yi a wani wuri na tsaro, na tsaro fa. Taro na tsaro, cewa ga abin da za a shirya a fuskanci lalatattu masu hana mutane zaman lafiya. Ana zaune a taron, ana zaune a taron, wani ya ɗauki waya ya text message ya tura ma wani, ya ce ga abin da aka tattauna, ga abin da aka tattauna. Ba a tashi taron ba, an yi addu'a kenan. Kawai sai shugaban taron, ciyaman na zaman, sai ya ji text message, yana duba sai ya ji an ce mishi, "Sannun ku da aiki, mun ji abin da kuka shirya, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, har ma za a yi kaza, har ma an ce lokaci kaza za a yi kaza, to ai mu ma mun shirya." Sai shugaban taron nan ya ce kowa ya dawo, kowa ya dawo. Ana dawa aka ce kowa ya aje wayan shi. Ya ce yanzu duka yadda aka zaɓo mu ana ganin mu amintattu, ashe a cikin mu akwai munafukai. Kowa ya dawo. Jama'a, ana ɗaukan waya, abin da zai baka mamaki, wallahi babba a cikin zaman shi aka sa shi, kowa ya buɗe code ɗin namban wayansa, shi ya ƙi buɗewa. Aka ya buɗe, ya buɗe da ƙyar, ana duba text message, kuskuren da ya tura bai goge ba, kawai sai ga bayani. Kun gane karatun kuwa? Jama'a, yaushe za mu zama mutane? Al'amuranmu kullum a waje, aurenmu a waje, mallakarmu a waje. Da mutum ya ɗan fara kuɗi, a ji a tona mai asiri, a zuwa ya mai a kama shi. Komai a waje, mu ba abin da ke rufe. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Saboda haka Allah ta'ala yake tabbatar mana wannan ɗabi'a ce tasu, suna saurin ridda. Munafiki abu ne mai sauƙi yanzu nan ya zama mene? Kafiri. Me ma'anan zama kafiri? Wanda duk ya goya ma kafirci baya ya zama mene? Malaman tauhidi suna da ƙa'ida, ar-rida bil kufri kufrun. Suka ce yadda da kafirci kafirci ne. Duk wanda ya yadda da kafirci to shi ya zama kafiri. Allah ya ce walaqad kanu ahadu Allah min qabl. Karanta ko? Allah ya ce su munafikan nan fa kanu a baya can ahadullah, summa Allah alƙawari, sun gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, summa Allah alƙawari min qabl, tun kafin yaƙin Khandaq, ay halafu min qabl ghazwatil Khandaq, sun yi rantsuwa summa Allah alƙawari kafin yaƙin Khandaq. Wani alƙawari suka yi ma Allah? La yuwalluna al-adbara, cewa idan an zo yaƙi da musulmai da kafirai, su ba za su taɓa juyawa su gudu ba, ba za su fasa yaƙan kafirai ba. Wa kana ahdullahi mas'ula, kuma alƙawarin da aka yi ma Allah abin tambaya akan shi ne idan kiyama me ta tsaya. Anil wafa'i bihi, sai an tambaye ka ka cika. Wa ku duba, sun ma annabi alƙawari, ya rasulullah, duk abin da za a yi muna tare da kai. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. Nan ku kalla, nan aya da makaranta yanzu, summa musulunci alƙawari ne cewa suna tare da musulunci, kuma duk abin da za a yi ma musulunci sai inda ƙarfin su yeme. Sai suka koma kuma wurin kafirai. Allah ya ce baka gani ba, alladhina nafaqu, wa innam munafiqan, yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru, suna ga ma ƴan uwansu kafirai, suna ce musu la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, idan an zo yaƙa ku kuka fito, za mu fito tare mu taya ku. Wa munafikin da yake cewa yana tare da wa musulmai, shine yanzu ya ce kuma yana tare da wane? Kafiri. Wala nuti'u fikum mene ahadan abada, ba za mu kowa biyayya ba game da yakan ku har abada. Wala in qutiltum, kafirai in za ku yaki Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, za mu yaki tare da ku. Allah ya ce wallahu me yashhadu innahum lakadibun. Allah ya ce wallahi munafikai makaryata ne. Yadda suka yi maka ƙaryan haka suka yi makafirai ƙarya. La in ukhriju, da a ce za a fito da kafiran yaƙin, la yakhrujuna me ma'ahum, ba za su bi su ba. Wala in qutilu, da kafiran za su yi yaƙin, la yansurunahum, ba za su tallafe su su taimake su ba. Wala in nasaruhum, kuma ma da za su ce sun kawo taimakon, in suka gane cewa za a yi nasara akan kafirai, la yuwallunnal me, Allah ya ce za su juya su gudu, thumma la yunsaruna, taimako ba zai zo musu ba. Allah ya ce haka suke. Kai sun maka alƙawarin taimako, ba za su taimake ka ba. Sun maka kafirai alƙawarin taimako, ba za su taimake su ba. Kage shi munafiki wani mutum ne wanda la ilaha ula'i wala ilaha ula, shi bakin gagga ne.
Bakin ganga ne shi, shi baka gane mai. Kuma ku lura, ko ku mata, ai akan samu fitinan ƙawaye, ƙawa tsakanin wannan da wannan, ta dinga ƙoƙarin haɗa me, haɗa me fitina tsakanin wannan da wannan, ta gaya ma wannan kaza, ta gaya ma wannan kaza. Shi yasa bari ku ji, ku mata ku kuka fi yadda da irin wannan gulmace gulmacen. Mu wallahi maza ba mu da lokacin shi. Baka zuwa ka zo ka ce mun wai ai an ce wani kaza kaza, an tsaya in kalle, to in kalle ka me? Ni an gaya ma gulmace a gaba na? Ko ka je ki samu Malam Muktar ka ce kaza, an gaya ma gulma ne a gaban shi? Mu abin da ke gaban mu ma ya ishe mu. Kawai ka samu Malam Aminu, iyalansa ma shi su ne a gabansa, ya fita ya nemo musu haƙƙin su, ya me, ya kawo musu. Yaushe ka tsaya haka ke da lokacin gulma da ƙananan me maganganu? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Mu'adh ibn Jabal ya ce masa, kuffa alayka me hada, ka tsara wannan. Ya kama harshe ya ce wallahi ka tsara harshen. Ya ce harshe na da matsala, harshe shine ƙarya, harshe shine gulma, harshe shine hasada, harshe shine kirkiran magana, harshe shine yarfe, harshe shine mene, zinde, harshe na zinde ko sai me kuma, eh, ban ji ba. To koma me dai, harshe na da matsala, harshe na da matsala. Allah ta'ala ka tsare mu da sharrin harshe. Allah ya ce summa Allah alƙawari cewa za su taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙi, kuma ba za su juya baya ba. Kuma dama juya baya a yaƙi Allah ya hana. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Allah ya ce ya kuma su imani, idan laqitumul ladina kafaru, idan kun haɗu da kafirai wajen yaƙi, fala tuwalluhumul me adbar, kar ku juya baya ku gudu. Allah ya ce wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, duk wanda zai juya baya to ya zamo da ɗayan sharadi biyu, illa mutaharrifan liqitalin, wanda zai juya ya canza wani salo na me, na yaki. Mutaharrifan liqitalin, zaka canza war tactics, an gane ka da wani salo kana so ka canza. Misali, kayan da ka sa ka zo yaƙin da shi an gane ka kuma ana ta target ɗinka, ba laifi ka je ka canza kaya ka juyo don ka ɓatar da kamanninka. Da kana kan doki, ba laifi ka je ka aje dokin ka fito a ina, a ƙafa, ka ɓatar da kamanninka. Aw mutahayyizan ila fi'a, ko kuma inda kake ba adadin musulmi da yawa, can ga musulmi da yawa, nan kafiran sun fi yawa, za su kashe ka, kana iya barowa nan ka dawo cikin adadi wa mai yawa a haɗu gaba ɗaya. Allah ya ce ba laifi kai wannan, amma ka gudu gaba ɗaya, Allah ya ce ina fushi da wanda za su gudu, su ki taimakon addini, su ki taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har musulunci ya samu matsala. Allah ya ce wallahi duk wanda ya gudu, duk wanda ya gudu, ya ce illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin, sai ya ce mene, fa ba zai faqad ba bi ghadabin me min Allah. Wannan mutumin daga wannan rana ya juya kenan da fushin wa Allah, kuma wa ma'awahu me jahannam, jahannama ita ce makomarsa, wa bi'sal masir, tir a ce jahannama ita ce mazauni ga mutum. Allah ke tsare mu. To ku duba munafikai, sun yi alƙawarin ba za su juya ba, amma suna shirin mene, su juya. Sun yi alƙawarin ba za su gudu ba, suna shirin su gudu. To duk mutumin da ke juya ma musulunci baya da ofis ɗinsa, ya juya musulunci baya da dukiyarsa, ta juya musulunci baya da damar da take da shi da za ta iya sawa musulunci ya ci gaba, tana cikin munafikai. Dama daga cikin siffofin munafinci shine rashin son ci gaban addinin mai musulunci, rashin son ci gaban addinin musulunci. Sai a nemi tallafin shi, ce ya taimaka ma addini, yana da kuɗaɗe masu yawa, sai ya kawo naira 10,000 ya bayar. A daidai lokacin da an yi wata bikin yarsa, ya ba da kuɗi sama da naira 500,000, an yi ma masu kiɗa liƙi. 500 aka yi liƙi, amma an nemi gudunmuwa ya ba da nawa? 10,000. An yi magana sai ya ce ai sadaka ne ba ta yawa. Ƙarya yake, ƙarya yake. In ka ji mutum yana ba ta yawa ba ta kaɗan, maroci. Shi yasa kullum taimakon mu kenan a masallaci, naira 5, naira 10, naira 5, naira 10. Ka je ka samu arna kishiyoyinmu a coci coci, su ka'ida ce ajiyayya. Daga lokacin da ka fara ansan albashi akwai percentage. Daga ranar za ka anshi account na banki. Na? Ko baka aiki? Malami ne ce ko baka aiki? Hatta mai sai da rogo da mai gasa masara a bakin hanya suna da percentage da suke ba coci.
Kashi 10 cikin 100, 10%, ka yadda za ka bayar. Ku kalla ku gani jama'a, 10% sai ka bayar, ko kana aiki ko baka aiki. Shi yasa daga cikin wanda suka fi kowa kuɗi a Najeriya akwai pasto. A duniya ma a pasto. Paston mu na Najeriya da ya fi kowa kuɗi har a Afirka yana da jet, yana da jirgi. Ba wani malamin musulunci a Najeriya da ke da jirgi. Malami ne ya ce bincike ma ya tabbatar da cewa wannan faston jirgin shi guda biyar, wanda a masu kuɗin Najeriya ma ba mai jirgi biyar mai hawa. Ƙololuwa ka ji mai jirgi biyu, irin su Dangote jirgi ɗaya, irin su mutumin can na Lagos, ɗan siyasan nan Tinubu, jirgi ɗaya, irin su waye jirgi ɗaya. An gane magana ai. Abin da zai baka mamaki, da malami ne na musulunci ya hau jirgin, sai ka ji an zagai sai ya sace kuɗin mutane. Shi kuma fastan kare shi ma ake. An taɓa kama jirgin shi da makamai, makamai ya siyo su daga South Africa zai kawo Najeriya. Aka kama jirgin da makaman. Wallahi barin gaya muku, shiru kake ji, magana kaman ba a yi ta ba. Amma kalma ɗaya aka jefi Pantami da ita, aka ce ɗan ta'adda. Kalli yadda duniya ta ɗauki ɗum, sai da Allah ya ba da kariya. Sai ga hatta ƙasan arnan sun ba shi kariya. Hatta Ingila ta ce ya yi free, shi ba ɗan ta'adda ba ne, domin sanda zai karatu a ƙasar sun bincike shi, bai da alaƙa da ta'addanci, yasa suka ba shi admission. Ka ji wani abin daɗi. Yau a ce maka malamin musulunci ya hau mota mai tsada, sai an nuna an ce ya kwashi kuɗin masallaci, ya kwashi kuɗin makaranta. Ko ka ji an ce wani aiki yake. Sauka aka yi a wata makaranta, shugaban makaranta ana gama sauka sai ya sai wani ɗan mashin. Aka ce gane ya kwashi kuɗin makaranta ya sai mashin. Mashin bai saya ba mota ba. Mashin ya saya ba mota ba. Ga fasto can, akwai wani taro da muka taɓa yi. Taron an yi shi kusa da unguwar sarki a wata ma'aikata kusa da Kadgis. Taron akwai malaman musulunci, akwai malaman kiristanci, akwai sauran mutane na gari. Na je taron. Faston da aka turo ya wakilci kan matashi ne. Yana zaune, na zo na zauna. Muka gaisa da shi, muka ɗan tattauna. Bayanai suka zo, ya bayanansa na bayanai na, aka gama taron aka tashi. Ni da na tashi za mu tafi, a mashin muka je. Kai na aka yi a mashin. Shi muna fitowa sai za mu yi gaisuwa ƙarshe a rabu. Cito. Malam, tayewa wani taron zai ƙara haɗa mu, na ji daɗin haɗuwar mu ƙwarai, me namban ka? Na ba shi, na amshi na shi. Kawai na gan shi can ya je ya daga nesa ya danna mota kawai ta buɗe. Daga nesa ya danna mota ta buɗe. Ba wanda za a je ba ne a samu kulli. An danna ta buɗe, kikif kikif. Ta yi wani tsutsu. Tunda ya ja gilashin shi so yana hawa mota. To tambaya, shi musulmi ne aka ne ya ji daɗi? Qul man harrama zinata Allah. Qul man harrama me zinata Allah. Wane ne ya ce a haramta ma mutane ado? Waye ce? Waye hana? To yau shi yasa mu munafikai su suna nan a cikin mu ne, shi yasa al'amuran mu ba sa ci gaba. Bari ku ji, bari ba ku wani abin haushi da zai dame ka. Addinin musulunci na ana yin shi ne don Allah. Kuma daman za ka yi addini, kai ka sare ya kawo kuɗi a biya ka. Annabawa suna cewa mu ba ma neman ku biya mu. Haka ne ko? Qul la as'alukum alaihi mai ajra in ajri illa ala rabbil alamin wa nuri in ajri illa ala Allah. Amma abin da zai baka mamaki shine, ko ka san cewa a ƙasar Najeriya, musamman a yankin arewa mafi yawanta, ko ka san cewa limami a masallaci ba shi da albashi? Ko ka san cewa ladani ba shi da albashi? Kuna ji na ku? Ba. Ko ka san cewa a coci pastor na da albashi? Ko ka san mai sharan coci yana da albashi? Abin da zai ɗaure maka kai shine, a masallatai Ku kalla, da liman zai jinkirin zuwa sallah, sai kaji ana ta suruta, ana ta har yanzu bai shigo ba, yanzu ƙarfe nawa da minti nawa? Nawa kake biyan shi? Shi bai da uzuri? Shi ba mutum ba ne? Ba abin da zai iya taso masa? Duk inda ka samu akwai limanci ba a biya. Bari dai in ka je irin su Lagos nan ɓangaren, to limanci ma a masallaci ɗaya na iya limami 10. Ba kwa ji na? Limami 10 a masallaci ɗaya, kowanne na da albashi da wanda ake rarrabawa ma, saboda babban masallaci ne. Kai za ka yi sallan sati 2, wannan zai sallan sati 2, wannan kuma asuba kaɗai yake yi, wannan azahar kaɗai yake, wannan la'asar kaɗai yake, wannan magariba kaɗai yake, wannan isha kaɗai yake, kuma albashi suke karɓa. Me yasa? Don a kimanta su, mutane ne kaman kowa, su ma su rayu rayuwa mai kyau. To duka wannan bayanan da nake muku, ina muku ne a matsayin mu cin diddige yana cikin mu musulmai, bita da kulli na cikin mu musulmai, rashin son ci gaba na cikin mu musulmai. Wai babu dama wani ya samu yar ɗaukaka sai ga ana nuna shi. Dan me? Ai jiya ba haka malami ne yake ba. Shekaru 5 da ya wuce, shekara 7 da ya wuce, ai ba haka yake ba. Ya zo ya aure, yana da abin yi, yana karatu, ya samu ci gaba, masha Allah. Ƙarshen ta yanzu a cikin abokai akwai wanda yake mai hasada. Dan me zai zama haka? Rayuwa haka take gudana. Mu a cikin mu munafinci yayi yawa, ba a so ka matsa ko'ina, nan da can kar ka matsa. Haka da wani zai jibince ka, shi mawadaci, Allah ya haɗa ka soyayya da shi, kuna tare, sai kana ƙaruwa da mai arzikin shi. Nan ma dan me? Nan ma dan me? Aka samu dama ma wurin shi za a je a zugo shi, a ce ai kana yin wata magana akan shi, don a yanke arzikin, a yanke abin da ake samu. Yan wa, duk wannan ɗabi'a ce ta rashin kyawun zukatanmu. Fi qulubina maradun, cikin zukatanmu akwai mai ciwo. Allah, muna da ciwo, muna da ciwon munafinci, muna da ciwon hasada, muna da ciwon rashin ci gaba. Yan uwanmu, yan uwa masu albarka, munafikai sun ma Allah alƙawari za su taimaki addini. Allah ta'ala ya ce amma gashi suna kusa da kafirci, jira suke a musu tallan kafirci su yi mai su amsa. Kaga dai wannan ya nuna mana a Khandak munafukai dab suke su rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su bar shi da adadin da bayawa. Kuma dama su nawa ne? 3,000, 3,000 jama'a. Kafirai kuma 12,000, an ninka musu huɗu. Ina za mu saka mu in ba taimako ya zo daga wa? Daga Allah ba. Allah ka taimake mu. Na'am.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ubangiji ta'ala ya ce qul lan yanfa'akumul firar, ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gaya maka wayannan munafikan masu ikirarin suna tare da kai amma sun fi kusa da kafirai, ka ce musu lan yanfa'akumul firar, gudu da kuke nema ku yi da tserewa da kuke so ku yi. A jiya sun yi ƙaryan cewa katangan gidansu babu, haka ne? Sun ce gidansu a yaye suke, suna son zai su ba da kariya. A'a, sun ma Allah alƙawari suna nema su juya su gudu. Allah ya ce ka gaya musu tsere wasu lan yanfa'akum, ba zai muku amfani ba. In farartum min al-mauti, in kun tsere ma mutuwar da kuke tsoronta a yaki, awil qatl ko kuma kisa, wannan ba zai muku amfani ba. Domin ka gudu ka fasa taimaka ma Allah da manzon Allah da addinin Allah, kuma Allah ya hana gudun. Kaga in an kashe ka ma an kashe ka arne lalatacce. Inda ma zai tsaya da tauhidi mai kyau, zuciyar shi mai tsafta, in aka kashe shi yayi mene? Shahada. Kaga sai ya ce aljanna ta shuhada. Allah ya ce wannan gudun ba zai muku amfani ba daga mutuwa ko daga kisa.
Wa idan kuma ku sani, in farartum, in ma kun gudu, la tumatta'una fi dunya ba'da firarikum, ba za ku mori rayuwar duniya ba bayan kun tsere, illa qalilan, face lokaci kaɗan, baqiyata ajalikum, na sauran ajalinku da kuka ɗiba a wurin Allah. Mu ɗan kaddara kun gudun, kun tafi can, an zo an yaƙin, an karya Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda kuke so a yi, kun dawo kun ci gaba da rayuwa. Kwana nawa za ku yi? Shekara nawa za ka yi? Mu je ko da 100 aka ƙara ma, za ta zo kuma za ta me? Za ta ƙare. Ai duk abin da aka yi ma lokaci dole zai zo. Haka ne ko? Likulli ajalin atin. Duk wani abin da aka yi masa lokaci to yana nan zuwa. A ce kwana 10, a jira a gani. A ce shekara 10, a jira a gani. A ce 40, a jira a gani, za ta zo. Sai ta yi kamar ba a taɓa yi ba. Ai hadisi ya tabbata ingantacce cikin Bukhari, Annabi Adamu alaihi salam, sanda Allah ya halice shi, ya ɗiɗɗiga ƙwayoyin halittar mu a bayansa. Aka nuna ma Annabi Adam ƙwayoyin halittar. A ciki sai ya ga wasu masu haske mai tsanani. Sai ya ce, "Su waye wa'annan?" Sai Allah ya ce mai, "Wayannan masu hasken su ne annabawan al'ummarka." Sai ya duba wani mai haske guda ɗaya, sai ya ce, "Wannan waye?" Sai aka ce, "Annabi Dawud kenan." Sai ya ce, "Shekara nawa zai yi?" Sai aka gaya mai shekarunsa. Sai ya ce, "Nawa da aka ce zan yi 1000, na ƙara masa 100." Ya ƙara ma Annabi Dawud nawa? 100. Shikenan, yanzu na Annabi Adamu ya ragu ko bai ragu ba? Tunda ya ba wani ƙari ko? Ana nan, shekaru na nan. Shi kuma Annabi Adamu ya yi haka ne saboda a lokacin da aka gaya mai shekarunsa ya gansu da nisa. Kamar yanzu ne a ce za ka shekara miliyan 1, ai za ga akwai tafiya ko? Ana nan a kwana a tashi, a yi bacci a farka, sai kawai mala'ika ya zo masa, ya ce masa, "Ya Adamu, shekarunka sun cika." Sai ce, "Ban gane sun cika ba." Sai, "Shekarun da Allah ya ɗeba maka sun cika." "Me kake nufi?" Sai ce, "Ai kaza aka ɗeba ma, kuma ai ka kwashi kaza ka ba ɗaya daga cikin 'ya'yanka." Sai ya tuna da wannan kyautar da ya yi. To ashe babu ran da take son mutuwa. Hankalin Annabi Adamu ya tashi, suka fara jayayya da mala'ika, yana ba haka ba ne, mala'ika yana haka ne, ya manta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisin Imam Muslim, ya ce, "Nasiya Adam fa nasiyat ummatuhu." Adamu ya manta, shi yasa mu ma zuriyarsa muke da wa mantuwa. Wa jahada Adam fa jahadat ummatuhu. Yayi ƙoƙarin yayi musu na cewa bai ba da kyautan wannan shekarun ba, shi yasa mu ma muke da ɗabi'an wa musu. Shi yasa zaka samu mun cika musu, argument, ba haka ba ne, haka ne, kaza kaza, ki da Allah kaza ne. To Adamu yayi musu, dole ki musu. Haka mantuwa, ɗabi'an mantuwa ta shige mu, ko ba haka ba ne? Adamu ne mantuwa, shi yasa muka zama mu ma masu mantuwa, saboda mu zuriyarsa ne. Ku kalli abin da ya faru. Saboda ƴan uwa, mutuwa duk yadda kake ƙoƙarin guje mata sai ta zo. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. An gane ai? Eh, Allah ta'ala wani wuri ma yana cewa, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa ta same ku, ko da a ina ne, ko a sama ne, ko a ƙasa ne, ko a ginin bene ne, ko a ƙarƙashin ƙasa aka saka, mutuwa za ta same ka. Allah ta'ala ya ce munafikai, ku sani tserewar ku ku bar manzon Allah ba zai muku amfani ba, yana iya yin nasara, sannan ko da an karya shi ku rayuwa ba za ta yi muku daɗi ba. Kenan dai kullun shi munafiki so yake ja da baya da duk abin da zai kawo musulunci mai ci gaba, shi ya sa gudunmuwarsa musulunci ya ci gaba ba shi ba. Saboda haka suna nan da yawa a cikinmu, kuma Allah muke roƙo ya dinga bayyana mana su, mu gane su, don mu gane zaman da za mu yi mai da su. Munafiki baya da daɗin sha'ani. Ka saki cikin ka da shi, ashe ka faɗi ne a kasuwa. Ka gaya mai sirrinka, ashe a kasuwa ka faɗi. Ba zai iya ɓoye maka ba, musamman kuma addinin musulunci. Allah ya ce, kul, ka gaya musu, man dalladhi ya'simukum, wane ne zai iya baku kariya, yujirukum min Allah, daga Allah, in arada bikum su'an, in Allah ya nufin sai kun samu mummunan abu, halakan wa hazima, za ku halaka ko za ku tarwatse. In Allah ya nufin haka, waye sai ya kare? Au yusibukum bisu'in, ko kuma ya same ku da mummuna, wato shi Allah ta'alan, in arada Allahu bikum rahma, in Allah ya nufin ku da ainihin wato jin kai, ya nufin ya sama muku ci gaba, ya ba ku alkhairi, ya ba ku arziki, wane ne ya isa ya hana? Akwai shi?
Babu. In Allah ya nufin ka da mummuna, ba wanda ya isa. Hadisin Abdullahi dan Abbas da yake cewa wama asabaka lam yakun li yukhti'aka wama akhta'aka lam yakun li yusibak. Duk abin da zai same ka na ci gaba ba zai kuskure maka ba, abin da kuma zai same ka na ci baya, an gane ai, to babu yadda za a yi shi ma wani ya hana. Ma'ana duk abin da Allah ya nufin ya zo maka na ci gaba sai ya zo maka, wani ba zai hana ba. In kuma ya nufin cutuwa ta same ka sai ta same ka, wani bai sa ya hana ba. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan, kuma ba su da wani majibinci gare su koma bayan Allah, yanfa'uhum, da zai amfane su in Allah bai nufe su da amfana ba, wala nasiran, ba su da mataimaki, yadfa'u durra anhum, da zai tunkuɗe musu cutuwa in Allah ya nufin su da mene cutuwa. Wanda yake nuna mana ababin tauhidi, da samu da rashi duka nufi ne nawa? Na Allah. Allah ya nufin ka da ɗaya, to ba yadda ka iya sai ya same ka. Allah ya nufin ka da ɗayan, ba yadda ka iya sai ya same ka. Shi yasa kake gani ana cewa Allahumma la mani alima a'tait. Nabi na cewa Allah ba wanda ya sai hana abin da ka ba da, wala mu'ti lima mana'at, kuma ba wanda ya sai ba da abin da ka hana, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Ba wani mai amfani, wato maɗaukaki, ɗaukaka sa bata amfani a wurin Allah in ba ya biwa ba Allah ba. Karka ce ai ni mai girma ne, mai muƙami, ka bi Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Babba a wurin Allah a cikin ku shi ne wanda yafi ku mai tsoron Allah. Allah ka azurta mu da tsoron ka. Za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Duba tambayoyi.
To malam, mai tambaya ta farko take cewa wai ita ce mijinta ya kawo kare ya aje a gida, kuma har tana ba shi abinci. To kuma ta ji an ce mala'ikun rahama ba sa shiga da gidan da cikinsa akwai kare. To kuma ita bata isa ta ce a fitar da shi ba. Yanzu ya za ta yi?
To da yawa dokoki na Allah ko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan saba su a rashin sani. Shi kullum musulmi ana masa uzuri cewa la'alla dokar Allah ya saba ta ne don bai santa ba. Ana sa rai in ya sani ba zai saba ba. Kare wata halitta ce daga cikin halittun Allah wanda Allah ta'ala ya aje ta kuma ya yi ta kamar sauran halittunsa. Kare yana da amfanonin shi inda aka aje shi, akwai kuma inda ba a son a mu'amalance shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a aje kare a gida. Hadisi na farko, hadisin Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi yake cewa la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala sura. Mala'iku ba sa shiga gidan da akwai kare ko hoto makale na mutane a bango, wai ana tunawa da kaka, ana tunawa da waye, ba a shiga. Hadisai ingantattu sun yi wannan magana. To annabi ya yadda a mallaki kare ne kadai a wurare kamar haka, kuma shi ma ko an mallaka ana samun tawaya a lada. Ku ji da kyau. Ana aje kare ne kadai kalbu mashiya, kalbu saidin, sai kuma abin da ake ce ma kalbu hirasa, karen kiwon dabbobi. Zaga Fulani masu kiwon shanu da sauransu suna da kare. Karen yana aikinsa shi ma wajen hana ma dabbobin shiga wani wuri su ɓanna. Tuntuni addini ya yarda aje kare don wannan. Ka aje shi can cikin dabbobinka yana taya ka kiwo. Ko a ce wani dabba ya kawo ma dabban ka hari, akuyarka ko sanka ko wani abu, wannan kare zai taimaka wajen koren shi. Wannan shine ake ce ma kalbu mashiya. Sai kalbu hirasa, karen gadin gona. Ana in kai shuka ana zuwa a sace, sai ka je ka sa kare a gonan, da ya ji motsi sai ya haushi, sai a fice da gudu. Sai kalbu saidin, karen farauta ga wanda suke farauta. Wannan su ne kannukan da musulunci yadda a mallaka, a aje su a can ba don gadin ina gida ba. To sannan kuma wanda ya mallaki kannukan dan farautan, dan kiwon, dan gadin gonan, shi kuma kullun ranar duniya sai an rage masa aladansa na ibada gwargwadon dutsen Uhudu ɗaya. Sai an rage masa mene ce?
A ladansa na sallah da bauta gwargwadon dutsen Uhudu ɗaya. Ɗalibai ne anan, alhamdulillah. Bari mu karanta hadisin ƙarara a cikin Riyadu Salihin. Kuma kalla duba Riyadu anan, saboda kila matar ta samu dama ta je ta gaya ma mijinta ga ma babin, ga ma kaza, domin kila ya karu da ma waɗanda suke da irin wannan ɗin. An fahimci maganan ko? Domin a san babin kuma a je a karanta babin, sauran 'yan uwa ma su karu da babin. Ya kamata mu san wannan da kyau. Ɗalibai na karatu Riyadu Salihin sun san wannan tuntuni, an karanta ba ɗaya ba, ba biyu ba, sun ma san inda babin yake. In ma ka ce ɗaliban Riyadu ta buɗe maka, za ta buɗe maka, saboda yawan karanta wurin. Sun karanta har ma sun san hanin, kuma sun san in ka je za ka duba babi na 307, babi na 306, babu tahrimi ittikhadul kalb illa li saydin wa nahwihi. Zai saka same shi a shafi na 400, shafi na 406, babi na 306, shafi na 406, babin haramcin riƙan kare, mallakar kare, illa li saidin, sai dai a riƙe shi domin farauta, au mashiya ko kiwon dabbobi, au zar'in ko gadin gona. Hadisin farko, an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man iqtana kalban, duk wanda ya mallaki kare, illa kalba saidin, in dai ba karan farauta bane, au mashiyatin ko karan kiwon dabbobi ba, fa innahu yanqusu min ajri. Subhanallah. Wannan karan da za a aje yana gadin ina? Gida. To za a dinga rage ma mutum wa lada kulla yawmin qiratan, kullun gwargwadon dutsen Uhudu biyu sai an rage maka lada in ka aje kare ba dan wa'ancan ababe guda nawa? Guda uku ba. A fahimce ni da kyau, ba dan wa'ancan ababe ba. In dan wa'ancan ne aka aje su a can shikenan, amma ka aje a gida mai maka gadin gida, ka barawa ya zo, kullun sai an rage maka lada gwargwadon dutsen Uhudu guda biyu. Riwayan muttafaqun alaihi ta Bukhari da wa Muslim. Wa fi riwaya, a wata riwaya, qiratun, gwargwadon dutsen Uhudu ɗaya. Hadisi na biyu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi yace man amsaka kalban, duk wanda ya riki kare, fa innahu yanqusu min amali, karan na rage ladan aikin sa, kullu yawmin, kullum, qiratun, gwargwadon dutsen Uhudu ɗaya, illa kalba harfin, sai dai banda karen gona, aw mashiyatin, ko kuma kiwon dabbobi. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li Muslim, riwayan Muslim kuma, man iktana kalban, duk wanda ya mallaki kare, laysa bi kalbi saidin, matakar karan ba na farauta bane, wala mashiyatin, ba na kiwo bane, wala ardin, ba na gadin gona ba, fa innahu yanqusu min ajri, karan yana rage masa ladan aikin sa, qiratan, gwargwadon dutsen Uhudu biyu, kullu yawmin, kullun. To kai me ma ka samu kullun din? To maka hankali ba za a hada da na yau da na gobe da na jibi, sai ya kwashe maka na me, na sati ɗaya. Allah ya kyauta. Saboda ta zauna da mai gidanta ta nuna mai su yadda da Allah kawai, su a gyaggyara gidan, a abin da za a iya, sauran a miƙa ma Allah. Babu laifi ka tsawaita katanganka, ka sa wayoyi, ka sa abin da za ka iya sa, ka kyautata ƙofofinka, sauran ka barwa Allah. Ko ba shi kenan ba? Allah ya sa mu dace. Allah ya kai. Na'am.
To wannan take cewa, wai malam, menene hukuncin sanarwar mutuwa a masallaci domin sanarwa mutanen anguwa? Kuma idan yaro ya ɓata, za a iya zuwa masallaci a bada cigiya?
To abubuwan guda biyu suna da bambanci. Abu na farko, sanarwar mutuwa ba wai mahalli bane ajiyayye a addini cewa gashi annabi na sanar da mutuwa a masallaci ko sahabbai suna yi. To amma yanayin da jama'a ya zama matattarar su ita cewa masallaci, kuma anguwanni suna iya amsan sako ne kadai daga ina? Masallaci. Kuma ba a samu annabi sallallahu alaihi wasallama an yi ya hana ba, to ba zai zama da laifi ba, wallahu alam.
Amma maganan cigiya na mutum ko na kaya, wani abu ɓatacce, to wani musulunci ne ya hana a ina? A masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. An samu wani mutum ya zo yana cigiyar raƙumin shi da ya ɓata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji shi ya ce, kai, kada Allah ya dawo maka da abin da kake nema. Ya ce, li'annal masajid lam tubna li hada. Ya ce domin masallaci ba dan cigiya aka wa gina shi. Saboda ba a yi a masallaci gaskiya. Allah ya samu dace.
Wannan ta ce wai wata baiwar Allah ce ba ta da abin da za ta ci ita da yaranta. To sai ta je ta ɗebo kayan girkin mahaifiyarta ta ba ta domin tausayawa. To wai me matsayinta? Wata baiwa Allah ce ba ta da abinci da za ta ci ita da yaranta. To sai ta je ta ɗebo kayan girkin mahaifiyarta.
Sai wata.
Ita wata ta je ita mai tambayar. Ta ɗebo kayan girkin mahaifiyarta domin ta ba su. Wai me matsayin haka gurinta inda ta tausaya musu ne?
To farko dai ya kamata ita ma ta gane a gidan a raɓe take. Ya ce fa kawo ake a me a bata. Kawai sai ta kwashi kayan gida ta yi ta miƙa ba tare da neman izinin mutane ba. Tana iya wa abin da ta rako ta bayar taliya ne guda biyu da manjan ₦50 da magin ₦70, kuma kila shi ake jira an jima a yi me. To wannan abin da ta yi sai a ce an nemi aljanna ko? An nemi aljanna a haka? Ko musulunci bai ce iya abin da yake hannunka ka ɗauka ka bayar ba. Musulunci ya fi son yin kyauta da abin da yake fadla, shine abin da ya saura bayan bukatarka. Saboda kada ka je ka bayar kuma zuciyarka tana wa tunani wai kai neman tsira da neman kaza, sai a sha wuya aiki. Saboda ka ta gaya mamanta, ai mamanta ma na da imani. Ta gaya mamanta in ba ba da ɗanye ba, in babu hali sai a dafa, sai a ɗan zuba a kwano sai a ba su. Amma yin haka gaskiya bai halatta ba. Babu kyau yara su dinga ɗiban kayan abincin wa iyayensu suna kaiwa. Haka mace ma ta kiyaye wannan wajen ɗiban kayan miji. Babu kyau gaskiya, dole a nemi izininsa. Allah ta'ala ya shirya da mu.
To tambaya ta ƙarshe saboda lokaci. Wanda take cewa shin wani lokaci ne ake so a yi wa yaro shayi a musulunci? Wani lokaci ne ake so a yi wa yaro shayi a musulunci? Shayi.
Mu koma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam an haifa masa Hassan da Hussein a matsayin su na jikoki. Ya sa musu suna ranan bakwai, kuma a ranan bakwai ya musu khitan, shine shayi, kuma a ranan ya musu mene? Aski, kuma ya dunkula gashin yasa aka dora akan ma'auni na masu awon zinariya da azurfa, aka gaya mai nauyin, ya cire yawan kuɗin na nauyin gashin ya mai ya sadaka don Allah ya mai yaran albarka. To shi kaga kenan sai mu ce a sunnance in muka kwatanta irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranan bakwai din ba laifi ba ne. An fahimci magana na? Ba laifi ba ne. In kuma an jinkirta kamar yadda Malam Ibn al-Qayyim a littafinsa Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, Ibn al-Qayyim ya wani littafin mujalladi ɗaya yayi ne kawai akan haihuwa da jariri da suna da aƙiƙa da ranan da ake yankawa da ran da ake kaza. Littafin daga farkon shi hamme har ƙarshen shi akan haka ne. Yar uwa ɗaliba wanda za ta iya karanta larabci ta fahimta, ina kiranta da ta sai littafin nan, zai taimake ku ƙwarai, musamman ku iyaye mata da haihuwa. Za ku ga matsalolin suna da abin da yake mai kyau da mara kyau, da matsalolin haihuwa, da matsalolin abin da ya shafi yankan da sauransu, da matsalan yanka an yi da in ba a yi ba, duk za ku ga hukunce-hukunce na musulunci da bayanan malamai. Saboda haka har ranar bakwai ana iya yin shayi, kuma in ya wuce haka babu laifi. Wasu suna ganin a ɗan yi jinkiri har ya zama yaron ya ɗan yi ƙwari, idan kila kar a samu akasi wajen yankawan aje a yi ɓanna. In aka samu ƙwararre zai iya yin kayan shi domin ya riga ya saba. Ɗan na gada ba ɗan na me ba ɗan na ya haye ba, ko ba haka ba, kar ya je garin abin da ya dace kuma ya je abin da yake ɓanna. Saboda haka tun daga ranar bakwai ana iya farawa har illa masha Allah. Amma dai ba a so yaro ya zama ya girma ya san muhimmancin al'aurar shi a ce lokacin za a zo ana masa wa shayi. To ana so ya zauna cikin mutane tsirara kenan, ya dinga yawo ba me ban ji ba, ba wando, a yi masa da yaranta lokacin da ba zai iya gano komai ba, bai san komai ba. Allah ya samu dace. Wasu bayan Allah sun kawo Qur'anai guda biyu, duka suna neman a sa su cikin addu'a. To bukatun su na alkhairi Allah ya biya musu, dukan abin da suke nema wurin Allah Allah ya ba su.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر بارك المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.